Turƙashi, Shagari ya yi kace-kace da 'yan matan TikTok. Ina godiya ga mutanen da suka taimake ni, cewar Sultan JGN. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan kuma shahararren mai faɗa a ji, wato Shagari Shagi, ya fito ya yi kace-kace da 'yan matan TikTok. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo dai inda ya fito ko kuma dai inda ya ɗora a shafukansa na sada zumunta na TikTok da dai Facebook da dai sauransu, inda ya fara da cewa yanzu fa wannan aure da Rahama Sadau ta yi fa ya zama izina ga duk yarinyar da ba ta son yin aure. Don haka duk yarinyar da za ta fito ta fito ta yi aure, domin kuwa fa yanzu wannan hawa mota da suke yi GLK ko kuma fa wannan fa abin da ya kamata su yi, wannan ba abin burgewa ba ne, kawai ya kamata su yi aure, domin yanzu wannan aure da Rahama Sadau fa ta yi ya yi zama izina, domin kuwa fa sadakin nata ma ba wani sadaki ne mai yawa ba, 200,000 ne, cewar Shagari Shagi. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Salamu alaikum jama'a, barin ƙaro baƙin jini a gurin 'yan matan wannan zamanin. Kin san ina da baƙin jini a gurin 'yan mata. Kuma ba inda za a yi da ni haka za a yi haƙuri, ni ma jawabi na zo. Abin da na gani shi nake faɗa, sai dai ku yi ta haƙuri da ni. Salamu alaikum a kuma. Gaisuwa biyu, yawan gaisuwa fi yawan faɗa. Jama'a, salamu alaikum. Ba za fa a ci kina da farin jini kuma kina da ɗaukaka kuma ki tafi ki je ki yi aure kuma ki dawo ki ce ɗaukakan nan za ki zo ki tarar da ita ba. Ba zai taɓa yiwuwa ki tafi ki je ki dawo ki ce wannan ɗaukakan tana nan ba, a'a. Ai tauraron aure iya hawa kanki. Ita tauraron ɗaukaka za ta disha shi. Tauraron aure iya haska ki, tauraron ɗaukakan ki zai narke ya disha shi gabaki ɗaya. Tauraron aure kuma shine asalin tauraro na arziki a gurin mace, kai ko a gurin namiji ma tauraron aure shine tauraro. To tauraron aure iya haska ki, tauraron ɗaukaka ya risha shi. Saboda haka kakki tunanin bari in je in yi aure in ƙara dawowa a goga da ni, to ba zai taɓa yiwa ba, wannan tauraron ki ya riga ya mutu. Sai dai in kaddara ce ta fito da ke da gidan mijinki, to ki zo ki sunkuya kasuwanci, ki ba zama neman arziki, Allah zai baki. To amma ba za ki taɓa dawowa abin da kika yi jiya kice za ki yi ba. Abin da aka yi ne shi jiya ya ƙona min rai a rayuwata ta duniyan nan. Wani ce ta zo group ɗinmu, group ɗin nan sama da 'yan mata 300 da wani abu ne a cikin group ɗin nan. Wallahi sira ta yi sallama, "Salamu alaikum, fito a fafata." Siyar ta yi baki uku tana Boston tana turowa a group, wallahi ba wanda ya saurare ta. Yanzu da a ce da ne ta yi wannan sallaman ko a bakin hanya, wallahi sai an kalle ta. Za a ce la ga wance, wance ba mu lambanki. To wallahi je ba mahalukin da ya kalle ta mata ba, mahalukin da ya mayar mata amsa a cikin group ɗin nan. Haka aka barta. Dan girman Allah, in kuka yi aure ku nutsu a gidan mazajen ku, ko ku yi zaman ku, ku yi shiru. Kamar inda da muke kallon ku muke sha'awar ku, to yanzu kuma ku kuke kallon mu a TikTok kuke sha'awar mu, ko kuma ku ce mun burge ku. To saboda haka idan Allah ya baku wani ɗaukakan gidan mijin, ku riƙe shanu biyu, wallahi ku daina kallon mu kuna jin sha'awar mu, ba abin sha'awa ba ne. Duk wata social media yanzu ba abin sha'awa ba ne a gurin wata celebrity ta yayin ta da, wallahi ba abin sha'awa ba ne. Ku ƙyale mu tawar gajaman mu dan mu hauka muke yi. Ku kuka yi celebrity a cikin riba, ku yi fit ɗinku, ku yi rawayan ku a sallame ku. Wannan sai ki saratan ki zo ki ta ihu ba ko sisi. Gida ana samun samari, ummi kisa ana biye biye ana musu dan kira. To nan kama zan ci musu ba. To wallahi dallahi ku yi haƙuri, ku zuba masarautar Allah, ku zama abin kallo a gurin ku, ba abin sha'awa ba. Kina matar aure kin tafi ɗakin miji, ƙyale ƴan TikTok su ta haukan su, ke riƙe aurenki, kin fi su 100,000. Amma matan aure a zo a yi ta mun dama, wallahi ba abin da ku samu sai tashin hankali. Ba abin da da ku samu abin ɗan social media, wallahi tallahi sai tashin hankali. Kake yi tunanin a'a ni celebrity ce, a da na yi film na dawo, yanzu ina zuwa TikTok na shana ba wani shana, tauraron ki an riga an gama tauraron ki, an rufe babin ki. In kaddara aure ne ka miki ga masana'a ki zo ki tsara a social media, an kaddaran aure ya same ki, an ba wani abin da ki zo ki burge in TikTok ki shafa shafa ki, a'a ba zai taɓa yiwuwa ba. Ki haƙuri, tauraro fa ya riga ya disha shi. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Da ne ake kallon ku, amma yanzu idan kika tafi kika dawo tauraron ya risha shi. Ina ƙara game ki haƙuri. Wallahi ummi ji ta yi baki uku a TikTok a group ɗin nan, ba wanda ya ce mata, kawai sai hira ake yi. Kuma ƙarfe 9 dare ne, ba wani jama'a ne suka kwanta ba, kowa hirar shi ake, ba a saurare ta ba. Na ji baƙin ciki. In kuka tafi ku je ku samu guri ku yi zaman ku, Allah ku da ya muku rufin asiri, ga miji, ga 'ya'ya, ga rufin asiri, ga dangi. Me za ku yi da 'yan social media, 'yan TikTok, 'ya'yan fallasa? Ku ƙyale mu mai ta kaiwa da kuma mu ma Allah ya fidda mu. 'Yan mata ku yi haƙuri, na ƙaro bakin jini kuma yau za a ƙara sana a gaba, a ƙara tsanana. Ni ko a jikina bana neman kowa, bana neman komai a gurin ki sai alkhairi. Da kin yi da ni riƙilma muna tafiya a gurin tafiya, na ce wance mai waye baya mai muka bari a baya, ko kuma mai da mu samu a gaba, kin ko ba komai mun samu sa'a. Babu komai. Ummi, Allah ba mu alheri, mu je zubawa.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Sultan JGN ya ce yana godiya ga duk mutanen da suka taimake shi. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren wanda aka kwamushe, wato Sultan JGN, kuma mai bada labaru a fagar sada zumunta na TikTok, inda ya fito a yau yau da safe yake miƙa godiya ko kuma dai yake miƙa saƙon godiya ga duk mutanen da suka taimake shi, inda dai lissafo wasu manya-manyan lauyoyi wanda suka taimake shi, a ciki dai har da Abba Hikima. Sannan fa ya ƙara komawa kan abokan sana'arsa irin su Aminu J Town, su Abis Fulani da kuma Abdul Turaki, inda dai duk ya gode musu akan ƙoƙarin ko kuma dai akan namijin ƙoƙarin da suka yi. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Zan yi amfani da wannan damar domin na isar da wasu saƙoƙuna guda uku masu mahimmanci wanda shine sanadiyar yin wannan bidiyon. Da farko dai, bani da kalma ko wani abu wanda zan iya ɗauka in bawa mutanenmu na social media waɗanda suka yi ta fafutuka da kiraye-kiraye da addu'o'i, kamo daga malamai magada annabawa da dai sauransu. Wasu na san su, wasu ban san su ba, amma bana da abin da zan iya baku illa iyaka in gaya muku cewar ina roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya saka muku da mafificin alkhairi. Sai saƙo na biyu kuma, ina so ku taya ni yi wa waɗannan mutanen guda huɗu da zan faɗa, ku taya ni godiya a gare su. Mutum na farko dai shine Barista Hamza Nuhu Ɗantani. Sai mutum na biyu kuma shine Alhaji Sa'id Umar, mai kamfanin SUS Ride Automobiles. Sai mutum na uku, Alhaji Dauda Kahutu Rarara da matarsa Aisha Humaira. Sai mutum na huɗu shine Alhaji Kamala Abubakar. Waɗannan mutane da kuka ji na lissafo muku, mutane ne waɗanda suka hana kansu bacci, suka yi iyakar bakin ƙoƙarinsu, biyo bayan 'yan uwana sun tabbatar mini kuma sun gaya mini, sakamakon ni halin da nake ciki ba zan san abin da ke faruwa ba. Lallai wannan ibtila'i da ya same ni, ko kuma in ce muku ya faɗa mini, duk da bana da laifi, bani da alaƙa da abin da ake tuhumata a kai, wanda duk wanda ya san ni ya san kuma shafina, bana kawo wani abu wanda yake ba tare da na gan shi a gidan jarida sun wallafa ba, kuma bana cewa a cewa ta, sai dai cewar su. Ko da ma a ce zan kawo labari, to ya zama wajibi sai na kawo source ɗin da na samu labari a saman bidiyo na, sannan kuma mai cike da ma'ana, ba irin guntu-guntun bidiyo ba. A duk da haka, ina daɗa amfani da wannan damar ina ƙara tura muku saƙon godiya. Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi, maza da mata waɗanda suka yi duk abubuwan da ya kamata su yi, ko kuma har yanzu ma suke kan yi, da addu'o'i da kuke muni, manyan malamai magada annabawa da suka min addu'a da sauransu baki ɗaya. Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. Ba ni da abin da zan iya biyan ku da shi. Wannan dalilin yasa na yanke hukuncin cewa dole sai dai na bidiyo na gode muku, sannan kuma mabiyana ma za su taya ni godiya a gare ku. Allah ya saka da alkhairi. Sannan kuma mutanen nan guda biyu, Alhaji Dauda Kahutu Rarara da kuma Alhaji Kamala Abubakar, sun ce matsawar na dawo gida in yi ƙoƙari in sanar da su domin za mu haɗu da su. Sai saƙona na ƙarshe a gare ku, lallai addu'ar da kuke mini Allah Subhanahu wata'ala yana karɓanta. Saboda haka ina ƙara neman wata addu'ar a tattare da ku. Saboda haka a ƙarshe, na gode, na gode. Ubangiji Allah ya bar zumunci. Ina muku fatan alkhairi.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar mahimman kanun su. Kun ji cewa Shagari ya yi kaca-kaca da 'yan matan TikTok bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan kuma shahararren abokin Hassan Makeup, wato Shagari Shagi. To fa ya fito ya yi zazzafan martani, ko kuma dai in ce ya yi kaca-kaca da 'yan matan TikTok, inda har ta kai ta kawo fa Shagari ya koma zagi, inda yake ta zagin 'yan matan TikTok wanda ba su da niyyar yin aure. Sannan fa ya ƙara kira ga duk yarinyar da ma ba ta son niyyar yin aure, to yanzu fa da ta farka, domin yarinyar da ba a tunanin za ta yi aure yanzu gashi nan ta fito da miji ta yi aure, wato Rahama Sadau, inda ya ce kun ga wannan ma misali ne, cewar Shagari Shagi. Masu sauraron mu, ku faɗa mana ra'ayoyinku akan wannan labari da muka kawo muku na Shagari Shagi. Sannan kun ji cewa Sultan JGN ya fito ya miƙa saƙon godiyarsa ga duk mutanen da suka taimake shi bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren mai bada labarun.
Wato Sultan JJN ya fito yana miƙa godiyarsa ga duk mutanen da suka taimake shi a lokacin da aka ƙwamushe shi, inda dai ya lissafo manya-manyan celebrities ɗin nan irin su Aminu J Town, Abis Fulani da kuma Abdul Turaki, inda ya ce gaskiya sun yi namijin ƙoƙari, yana mai miƙa saƙon godiyarsa ga su. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, daga nan sai ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section.